Tun dai daga magaribar jiya Talata ne dai iyayen wannan yarinya suka ankara cewa wannan mutum da suka yadda kuma suka amince masa da ya zo garin na Tudun Wadar Ɗan Kade da sunan ɗan gudun hijira ya yi awon gaba da 'yar tasu. Al'amarin da ta kai ga aka bazama neman sa ga kuma shaida al'amarin ga 'yan sanda domin neman tallafin su na yadda za a gano inda wannan mutum ya gudu da 'yar tasu. Aminu Abdullahi Ibrahim ɗan jarida ne a nan Kano, wanda kuma ya tattaki har zuwa ƙaramar hukumar ta Tudun Wadar Ɗan Kade. Mun zanta da shi kan yadda ya ji wa kunnuwansa wannan al'amari.
To lamarin da ya faru ne a nan to Sabon Gari, gangaren Tsauni, a nan karamar hukumar Tudun Wada, wato Tudun Wada Ɗan Kade. Abin da ya faru shine akwai shi wani mutum da ake kira Ibrahim, wasu kuma suna kiran shi da Yasir. So a yanda ya musu ikirari shine shi ɗan gudun hijira ne, ya taho daga Zamfara watanni 2 da suka gabata. Yana zuwa kuma da ya nuna musu ɗan gudun hijira ne suka ba shi hayar gida. So dududu dai watannin sabi ya saba da al'ummar yankin da su mutanen da ke unguwar kusan gaba ɗaya. Kuma sai wannan sabon da ya sai dan buɗe makaranta ta dare bayan magariba haka yake koyar, yake karantar da su Alkur'ani da kuma wasu littattafan na addini. So ana wannan sabon sai yake nuna wa su mutanen garin cewa wai a Zamfara ba sa iya samun kasuwa su cinikin abubuwa da suke noma na shinkafa da waye, don haka yana da shinkafa za a iya samo ta a kan duk buhu naira 12,000, saɓanin yadda suke siyan samfarera 7,000, 17,000, 18,000 buhu. To shi ya ce zai kawo musu a 12,000. Hakan ta sa suka yi ta ba shi kuɗi, ya ce kuma yana da taki a mai sauƙi sosai. Su fiye da mutane dai 30 zuwa 50 sun babba shi kuɗi, wasu 200,000, wasu 100,000 haka sun tara mai kuɗi don ya je ya kawo musu wannan abin. To kwatsam kuma jiya Talata matarsa sai ta shiga makota ta ce ai da Allah su bata aran ya wata yarinya mai suna Zainab, shekarunta 10. Za ta raka ta, baba ta bata da lafiya, za su je su dubo ta. To su kuma ganin wannan sabon da aka yi sai suka amince mata, suka yarinya kwalliya ta bita. Shikenan ba a ganta ba har yamma dai matan nan bata dawo ba. Wajejen ƙarfe 4 shi kuma shi ma sai ba wani ya ce jire mai gidan kawai ya tafi. Yana tafiya to shine dai har zuwa a wayewa Laraba kai ba a ji tsuriyarsu ba. Hakan ta sa aka shiga gidan a gani me yake faru. Ana shiga gida sai aka tarar ba komai, ashe sun daɗe da kwashe kayan su ma daga gidan. Kafin kayan amfani yau da gobe da suturarsu da komai, ba komai gidan wayan gida ya zama kamar kango. Duk suka haɗe kayansu suka wato kama hanya suka tafi. To ba a gansu ba har yanzu. Ita matar ba a ganta ba, yarinyar ba a ganta ba, sannan shi kansa ba a gan shi ba. Kuma wai lambobin wayarsa da ake da su duk an kira ba a samu.
A halin yanzu a wani hali su iyayen yaran yarinya suke ciki?
To halin da suke ciki dai kowa yana cikin jimami, ana cikin damuwa, domin shi uban yaron yarinyar ya ce ya kai ma report gurin 'yan sanda, wato korafi gurin 'yan sanda halin da ake ciki. Ya ce sun dan bi malamai, malamai na ce musu yarinyar tana kusa da gari kuma tana cikin ƙoshin lafiya, za kuma a ganta. Abin da yake faɗa kenan a cewarsa.
Wannan abin da ya faru, ya ka lura fuskokin al'ummar garin da irin abubuwan da suke ciki?
To gaskiya dai abubuwan da suke faɗa shine ba a yadda da mutum da ganinsa ko kalamansa ko waye, tunda iya ilimi su sun shaida yana da ilimi, tunda baya ga na Kur'ani duk wani irin littattafai su fiqhu, hadisai da shirin za ga duk yana koyarwa, amma kuma sai gashi ya aikata musu irin wani abin, kamar cin amana suke ta cewa yayi. Kuma jimami dai sosai mutanen unguwar, don lokacin da na isa garin ma za ga diyanci ma sun tafi babban ofishin 'yan sanda na garin, inda a can ake ba da bayanin abubuwan da suka faru da mayan da ya zo garin.
Babban fatan dai Ubangiji ya shiga tsakanin nagar da mugu.